Bisa kullum wannan rana muna ƙara wa Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya da ya nuna mana wannan rana mai albarka, ranar da muka je aka gama azumi, aka je idi, aka yi sallar idi, aka je lafiya, aka dawo lafiya. Muna ma Allah Subhanahu wa Ta'ala ƙarin godiya da ya yi mu cikin rayayyu, ya nuna mana kuma wannan rana. Sannan muna kuma ƙara roƙonsa dukkan ibadu da karatuttuka da aka yi, da nasihohi da sadakoki da duk al'umma aka yi, Ubangiji Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya saka a mizani. Bisa kullum mun yi kira ga mutane, iyaye maza da mata, su rinƙa sauke hakki da nauyi da ke kansu na 'ya'yansu. Akasari za ku ga fitinoni da matsaloli da muke samu yanzu a game da waɗannan yara matasa namu. Wanda duk in aka ce matashi, ana nufin an ce cewa su ne manyan gobe. To ya zama wajibi a gare mu da iyaye gaba ɗaya a haɗa hannu domin nuna ma waɗannan 'ya'ya da ƙanne namu tarbiyyar da ya dace, domin su ne manyan gobe, su ne ake da kyakkyawan gini cewa su za su riƙe ƙasa da kuma jiha gabaki ɗaya. Saboda haka muna ƙara kira ga iyaye, lallai azimu a tabbatar da cewa waɗannan yara ana musu nasihohi kuma an sa su a hanyoyi da ya dace. Sannan daga ƙarshe gudanar da addu'o'i kuma roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya maimaita mana, ya kuma zaunar da mu lafiya, ya kuma zaunar da ƙasa lafiya, ya zaunar da jihar mu lafiya, ya zaunar da yankin mu lafiya.
Amin.
Ƙarshe kuma muna ma kowa fatan alkhairi a yadda muka taru gabaki ɗaya a wannan fada mai albarka. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara sa mana albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A abin maji daɗi, Alhaji Ibrahim